Assembly and members of the State Executive Council, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My colleagues, members of the press, today we are here on a very special occasion, which is going to be unveiled by the Honorable Speaker, who came to the Government House on a special mission. The Right Honorable Speaker, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore is here with us, and he led the delegation from the State House of Assembly on this assignment. Right Honorable Speaker.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Executive Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam, my honorable colleagues, from House of Assembly, protocol officers, member of the State Executive Council, Clerk and Deputy Clerk, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Your Excellency, I want to use this opportunity to thank Almighty Allah for giving us opportunity to pass this bill. Your Excellency, this bill, Kano State Emirate Council Law 2024-1446 AH, is already passed, and we come with it for assenting. And Your Excellency, if this bill signed into law, I want to assure you that it will improve the economy of those emirates. Not only improving the economy, it will bring people closer to the government. And any serious government used to move closer to their people in order to know their problems, at least to know how to tackle it. Your Excellency, at this lecture, I would like to thank you and appreciate the way you are handling the State Assembly. And I want to assure you, inshallah, we will continue to cooperate and join hands in order to carry our state forward. Thank you very much. God bless us. Your Excellency, with your permission, now the bill is ready, I can give you for assenting. Thank you very much.
Kamar yadda kuke gani, wannan lokaci shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, ya kawo gwamnan Kano wannan takarda ta kafa masarautu masu daraja ta biyu, wanda a wannan lokaci kamar yadda kuke gani a yanzu haka yana sanya hannu, yana sanya hannu daidai wannan lokaci kamar yadda kuke gani. Gwamna yana sanya hannu yayin da kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, ya kawo wannan lokaci kuma ya miƙa masa. Wato tuni dai an riga an gama karatu akan wannan ƙuduri da wato
Masu sauraro, yanzu haka gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda yake sanya hannu a wannan ƙuduri da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gudanar a yau, inda na kafa masarautu sarakuna masu daraja ta biyu a faɗin jihar Kano. Kamar yadda kuke gani dai, yanzu haka gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda yake sanya hannu a cikin wannan doka da ta zama doka a yanzu haka. Gashi nan haka a tare da shi akwai mataimakinsa Kwamar Aminu.
jihar Kano, Kamar yadda kuke ci gaba da gani, ci gaba da sanya hannu kenan gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kawo wannan takardu wanda majalisar dokokin jihar Kano ta kawo masa. A yanzu yadda kuke gani, kakakin majalisa shi ne yake miƙa wa gwamnan Kano wannan takardu ɗaya bayan ɗaya.
To, kamar yadda kuke gani dai, gwamnan jihar Kano kenan inda yake ci gaba da sanya hannu a cikin wannan takarda a wannan lokaci da yake.
Guda inda a tare da shi akwai kakakin majalisar dokokin jihar Kano, inda shi ne yake miƙa mai wannan takarda domin ya sanya hannu. A gefe guda ma yana tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo.
At exactly 5:26 today, the 16th of July 2024, His Excellency the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, flanked by his deputy, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, and supported by the Speaker, House of Assembly, assented to the new law of Kano State Emirate Council Law 2024, which is equivalent to 1426 AH. In the presence of the leadership of the State House of Assembly and the entire members of the State Executive Council.
To, gwamnan jihar Kano kenan ya kammala sanya hannu a cikin wannan takardu, inda a yanzu haka za ku gani ya kammala sanya hannu a cikin wannan takarda da
Congratulations, Your Excellency. Congratulations, Kano State.
Ga shi nan ya gama sanya
ta kamar yadda kuke.
kakakin majalisa mai girma Kwamared Abubakar Majalisa, shi kuma ya karɓa bayan ya sanya hannu. Ga ta nan kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci.
To, gwamnan jihar Kano kenan, kun ga inda yake ɗaga wannan takarda yake nuna wa al'umma bisa yanda ya sanya mata hannu, inda za a iya cewa wannan abu ya zama doka a jihar Kano yanzu haka an riga an sa ne kuma ya sanya hannu a jikinsa wannan abu.
Yanzu kuma za mu je mu ji.
In the last 3 minutes, we have witnessed the assenting of Kano State Emirate Council Law 2024, which is equivalent to 1426 AH. Now is the time for His Excellency to address the Kano State people. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, the Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Honorable Jibrin Ismail Falgore, other leaders of the State Assembly here present, Honorable Commissioners, Special Advisors, distinguished members of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We give special thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for making it possible for us to attend yet another milestone in the history of our great state and our quest to ensure even and stable development of the state. Today, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, the Kano State House of Assembly has discharged yet another significant constitutional responsibility by passing a bill for the establishment of the three second-class emirates in Kano State. This significant milestone marks a new chapter in our continuous effort to preserve and enhance the cultural heritage and traditional institutions that are integral to the identity and unity of our beloved state. Let me say that the establishment of the three second-class emirates, Gaya Emirate, comprising of Gaya, Ajingi, and Albasu local governments, Rano Emirate, comprising of Rano, Kibiya, and Bunkure local governments, and the Karaye Emirate, comprising of Karaye and Rogo local governments, is a testament to our commitment to recognize and strengthen the traditional leadership structures that have played a pivotal role in the administration and development of our communities. Our administration recognizes the invaluable contributions of traditional institutions in maintaining peace, stability, and fostering development. It is our belief that these emirates will enhance local administration and ensure that the rich cultural heritage of our communities is preserved and celebrated. Let me seize this opportunity to extend my heartfelt appreciation on behalf of the government and the good people of the state to the Kano State House of Assembly under the leadership of Right Honorable Speaker Jibril Ismaila Falgore for responding to the yearnings and aspirations of our people, as well as the continuous cooperation extended to this administration. As we move forward, I urge all the newly established emirates to work in harmony within the confines of the Kano Emirate to promote unity, peace, and development across our state. Meanwhile, this administration will in due course announce the respective second-class emirs who will take charge of the newly established three second-class emirates. Once again, I thank you all for your presence and support on this remarkable occasion, and I urge the citizens to remain calm and continue praying for the state and the country in general. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide and bless us as we strive to serve our people and make Kano State great. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausa.
Gwamnan jihar Kano kenan inda ya gudanar da jawabinsa cikin harshen Turanci akan sanya hannu kan wannan dokar masarautu na masu daraja ta biyu a jihar Kano, inda a yanzu haka zai gudanar da jawabinsa a cikin harshen Hausa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamna, mai girma kakakin majalisar jiha da sauran shugabanni na majalisar jiha da suke wannan guri, masu girma kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, 'yan jaridu maza da mata da suke wannan guri, tare da jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna son yi amfani da wannan dama mu fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki mai rayawa kuma mai kashewa. Shine sarkin sarakuna, mai ba da mulki ya kuma karɓe a sanda ya so ga wanda ya so. Bisa yadda ya ba mu iko da sukuni kafa wannan tarihi a wannan jiha tamu mai albarka, da niyyar tabbatar da adalci da kuma ci gaba mai ɗorewa. A yau, cikin lamuncewar Allah subhanahu wa ta'ala, Majalisar Dokokin Jiha Ta ƙara gabatar da wani babban nauyi da ya rataya a wuyanta na tabbatar da kammala yin karatu kan ƙudurin dokar kafa sababbin masarautu guda uku masu daraja ta biyu a jihar Kano. Wannan muhimmin al'amari ya sake buɗe wani sabon shafi da ke nuna ƙoƙarinmu na karewa da kiyaye martabar al'adunmu da masarautunmu na gargajiya, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci wajen darajarmu da haɗin kan jiharmu mai albarka. Wannan muhimmin yunƙuri na kafa masarautu guda uku masu daraja ta biyu da suka haɗa da masarautar Gaya, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da kuma Albasu. Sai kuma masarautar Rano, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Kibiya da kuma Bunkure. Haka kuma masarautar Ƙaraye, wacce ke da ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Wannan babban shaida ce da ke nuna ƙaunarmu da burinmu na ƙarfafa masarautunmu na gargajiya da ke taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban al'umma. Gwamnatinmu ta gamsu da muhimmiyar rawar da masarautun gargajiya ke takawa wajen samar da zaman lafiya da lumana a tsakanin al'umma. Muna da imanin cewa waɗannan masarautu za su taimaka matuƙa wajen tabbatar da inganta al'adunmu na gargajiya da kuma tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Ina so na yi amfani da wannan dama in miƙa matuƙar godiyarmu a gwamnatance a maimakonmu da kuma maimakon al'ummar jihar Kano ga Majalisar Dokokin Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kakakinta, Shugaba Jibril Ismaila Falgore, bisa gaggawar amsa kira da cika burin al'ummarmu da kuma irin haɗin kan da majalisar ke baiwa wannan gwamnati tamu mai albarka. A wannan gaɓar nake kira ga waɗannan sababbin masarautu guda uku da su kasance masu aiki tuƙuru bisa doka don tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'ummar wannan jiha tamu. Insha Allahu, nan ba da daɗewa ba gwamnati za ta bayyana sunayen waɗannan sarakuna da za su jagoranci sababbin masarautun namu guda uku. A ƙarshe nake ƙara gode muku gaba ɗaya bisa gudunmawarku da shaida wannan babban al'amari, kuma ina kira gare ku da ku kasance masu zaman lafiya da yi wa jihar mu addu'a da ma ƙasar mu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi riƙo da hannayenmu baki ɗaya wajen ƙoƙarinmu na tabbatar da ci gaba a wannan jiha tamu baki ɗaya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda kuka ji masu sauraro, jawabin gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya gabatar da shi cikin harshen Turanci da harshen Hausa, inda ya yi jawabi kan yadda za a samar da waɗannan sarakuna, inda ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba za a ayyana sunayen sarakunan da za a kai wannan masarautu masu daraja ta biyu a faɗin jihar Kano.
Thank you very much, gentlemen of the press. Thank you. So we can take our leave, please. Thank you very much. The Commissioner for Justice, Attorney General, will explain the details of the law as soon as possible. Thank you very much, members of the press.
To masu sauraro, yadda aka gabatar da wannan jawabi kenan a fadar gwamnatin jihar Kano, da tare da kakakin majalisa ya to da tawagarsa, inda kamar yadda kuke gani Nan ayarin tawagarsa ne suka rako shi domin sanya hannu a wannan abu da ya gudanar.